Manzo sallallahu alaihi wasallama yana shawara da iyalinsa, bai raina hankalin mata, bai ce mata ba su da hankali ba. Yana tattaunawa da mata, in sun ba da shawara wadda ta dace kuma yana aiki da shawarar su. Dubi abin da ya faru a sulhul Hudaybiya na lokacin da Ummu Salama radiyallahu anha, matar manzo sallallahu alaihi wasallama, da take bashi shawara lokacin da yayi umarni ga sahabbai da cewa ba za su shiga su sauke Ummu Salama, ma'am, idan daidai na faɗa kenan, da yake cewa za su koma garin Madina akan niyyar da suka ɗauko ta umra, na cewa ba za su samu dama ba, an yi sulhu, an yi ƙa'ida da mushrikan Makka cewa sai shekara mai zuwa za a dawo. Sahabbai abun ya musu nauyi, ya Rasulullah, mu ne muke kan addinin musulunci, mu ne muke kan daidai, mu ne kaza, mu ne kaza, kuma yanzu mu zo a maida mu. Ba wai dan sun raina umarnin manzala ba, amma abin ya musu nauyi. Sai suka koma gefe suka shiru. Manzala da ya shiga gurin matarsa ya ce, mutane sun halaka, na ba su umarni sun ƙi su bi. Ta ce, ya Rasulullah, je ka fara yi mu gani me zai faru. Manzo Allah ya fito ya zo ya aski, ya fara yanka dabbarsa. Sahabin hadisin ya ce sai ga mutane suna rigegeniya a tsakanin su gurin kwaikwayon aikin manzo Allah da shawarar wa? Shawarar mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matansa sukan zo da koke gare shi kuma ya saurare su. Yuraji'nahu, ana samun sabanin fahimta a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamanto ya yadda da wannan abun. In sun kawo kokensu ko sun kawo buƙatar su, manzo Allah ya tsaya ya duba abin da ba su fahimta ba ya fahimtar da su, abin da za a tsaye da su kuma iyakarsa a tsayar da su.